Abubuwa da suke jawo yalwa arziki. Daga cikin abin da ke jawo yalwa arziki akwai dogaro ga Allah. Ubangiji yana cewa wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Tawakkali shine miƙa al'amura ga baki ɗaya ga Ubangiji subhanahu wataala da dogaro ga shi, da yadda da cewa shine mai azurtawa, shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine mai yalwatawa, shine mai riƙewa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa da za mu dogara ga Allah cikakken dogaro da shi, da ya azurta mu irin yadda yake azurta tsuntsu. Yana cewa law annakum tatawakkaluna ala Allah, da za ku dogara ga Allah haqqa tawakkulihi, mafi kyawun dogaro a gare shi, la razaqakum, da ya azurta ku, kama yarzuqu at-tayr, yadda yake azurta tsuntsu, taghdu khimasan, zai tafi a yunwace, wa yarwataruhu bitanan, sannan kuma ya dawo da safe a koshi. Wanda daga cikin magabata aka tambaye shi aka ce masa da me kake cika tawakkali ga Allah? Yace da al'amura guda huɗu. Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ma ba'd, uwa musulmi, a satuttuka da suka gabata, sati 2 da ya wuce, mun yi huduba, mun yi tsokaci akan amana da abubuwan da Ubangiji subhanahu wataala ya tare da ɗan kasuwa mai amana, kuma mun yi bayanin akasin haka, ɗan kasuwa da yake cin amana, abubuwa na jan kuma da Ubangiji subhanahu wataala ya yi akan haka. Maganganu sun yi yawa, wasu da yawa suna ganin kamar uzurinsu na rashin tsayawa akan amana ko rashin yin gaskiya a cikin kasuwanci ko rashin tsayawa akan abin da Allah yake so shine neman arziki da kuma neman abin duniya ko kuma neman abinci. Bayan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya gama yanke hukunci akan arziki. Ubangiji subhanahu wata'ala matsala ta arziki ko matsala ta abin rayuwa ko matsala ta abin da mutum zai ci, abubuwa ne wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya gama da su. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da garanti na arziki ga duk abin da ya halitta. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wa ma min dabbatin, babu wata dabba, illa ala Allah rizquha, face arzikin ta yana gurin Allah. Wa ala mustaqarraha, ya san matabbatar wannan dabba, wa mustawda'aha, ya san makomarta, kuma duka wannan yana rubuce a cikin littafi. Wato babu wata dabba da Ubangiji subhanahu wataala ya halatta, tun daga kuda, sauro, kyankyasu, kowace dabba gare da Allah ya halitta, Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya bata garanti akan arzikinta. Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya bata tabbas akan arzikinta. Dan haka arzikinka an riga an rubuta, an riga an gama shi, an riga an rubuta maka iya yawan abin da za a mallaka, an riga an rubuta maka iya yawan motocin da za ka mallaka, an riga an rubuta maka iya yawan filaye da za ka mallaka, an riga an rubuta maka iya yawan sutura, iya yawan abincin da za ka ci, iya yawan numfashin da za ka yi. Duk Ubangiji subhanahu wataala ya riga yanke hukunci a kansu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari shi ma cewa tun muna cikin mahaifiyarmu Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya gama rubutu akan arzikinmu da ajalinmu da aikinmu. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa inna ahadakum, lallai ɗayan, yujma'u khalquhu, ana tara halittarsa, fi batni ummihi, a cikin mahaifiyarsa, 40 yawman, kwana 40, nutfatan, yana dugon mani, summa yakunu alaqatan, sannan ya koma gudan jini, summa yakunu mudghatan, sannan ya koma gudan tsoka, summa yursalu ilayhi malak, sannan a aiko masa da mala'ika, wa yanfukhu fihi ruh, wannan mala'ikan ya busa masa rai, wa yu'maru bi arba'i kalimat, za a umarce shi da kalmomi guda uku, guda huɗu, bi katabi rizqihi, a rubuta masa arzikinsa, wa ajalihi, a rubuta masa ajalinsa, wa amalihi, a rubuta masa aikinsa, wa shaqiyyun aw sa'idun, a rubuta masa cewa dan wuta ne shi ko dan aljanna. Wato tun kana cikin mahaifiyarka aka haife ka zigidir, babu ko sutura a jikinka, kana sakowa zaka fara samun arziki na riga, zaka fara samun arziki na ruwa, zaka fara samun arziki na nono. Daga nan haka zaka ci gaba da rayuwa, ka zo ka mallaki gidaje, ka zo ka mallaki mataye, ka zo ka mallaki ƴaƴa, waɗanda kuma dukkan su tafiya zaka yi ka basu. Tun kana ciki Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya rubuta maka arzikin. Wani daga cikin salihai aka ce masa Laqad asbaha raghiful khubz bi dinar. Aka ce masa yanzu fa gurasa guda ɗaya ta zama dinari ɗaya. Sai ce wallahi ma ahammani, ya ce wannan ba matsala ta bace. Law asbahat habbatul qamhi bi dinar, idan ƙwayar alkama ɗaya za ta zama dinari ɗaya, ana abudullaha kama amarani, ni zan bauta wa Allah kamar yadda ya ce in bautata masa, wa huwa yarzuquni kama wa'adani, kuma na san shi zai azurta ni kamar yadda ya mun alƙawari. Wato mun ɗauki misalin, mun ɗora misalin yau, sai a zo a ce maka yanzu mudin shinkafa ya koma ₦2,000. Sai ce to ina ruwana, ƙwayar shinkafa ma ta koma ₦2,000, ni zan bauta wa Allah yadda ya umarce ni, kuma na san shi zai azurta ni kamar yadda ya mun alƙawari. Da haka ɗan uwa, ka zamo akan yaƙini cewa wallahi ba za ka mutu ba har sai ka cika arzikin da Allah ya rubuta maka. ₦1 da Allah ya rubuta za ka samu, sai ka same da sannan za ka mutu. ₦2 da Allah ya rubuta za ka samu, sai ka same da sannan za ka mutu. Duk abin da Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara bakinka zai tauna, to bakinka sai ya tauna. Duk kuɗi da Ubangiji subhanahu wataala ya rubuta cewa za ka samu, to wallahi sai ka same su. Da haka yi ƙoƙari ka same su ta hanyar halal, kada ka je ka neme su ta hanyar haramun. Idan baka neme su ta hanyar haramun ba, in dai rabonka ne, Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya rubuta cewa naka ne, to wannan rabon naka sai ya zo ya same ka ko mun rauninka. Kuma duk abin da ba naka ba ne ba, to wallahi duk irin ƙoƙarin da kai ba za ka taɓa samun sa ba. Akwai wata kalma da muka riga muka saba da ita a kasuwar nan, muna cewa duka kasuwar da za a samu ba a shan wahala. Me yasa ba a shan wahala? Saboda rabonka ne, Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya rubuta cewa naka ne. Da haka sai kaga Ubangiji ya sauƙaƙe maka hanyar da zai zo maka a cikin sauƙi. Amma wata kasuwar sai kaga an sha wahala, an fafata, an fafata, amma ba a samu komai ba. Sai a ce dama kasuwar da aka yi wahala a ciki ba a samun komai saboda babu rabo a ciki. Rabonka kana kwance, Ubangiji subhanahu wataala zai koro maka shi ya zo ya same ka. Kuma duk abin da ba rabonka ba ne, duk ƙoƙarin ka, duk dagewarka, a tare can, ai waya can, ya za a yi, sai kaga Ubangiji subhanahu wataala bai riga rubuta cewa za a samu ba. Dan uwa, wadata ba dabara bace, ba ka fi kowa wayo ba ne, kai Allah ya ware ka ya yalwata maka. Sannan kuma wanda kuma ya rasa, wanda ke cikin talauci, ba rashin dabara ba ne ba. Sau da yawa wanda ke cikin wadata baya gane cewa ba dabara bace ta bashi arziki, sai ran da aka jarrabe shi da babu. Sannan zai gane cewa ashe wancan da bashi da shi ba rashin dabara ba ne yasa bai samu ba, Ubangiji subhanahu wataala shine bai bashi ba. Da haka babu dabara a cikin arziki, kuma mutuwa dole ce sai ta zo, kuma babu wanda ya isa ya canza abin da Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya rubuta masa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa da dan adam zai guje wa arzikinsa irin yadda yake guje wa mutuwa, to da arzikin nan nasa ya bi shi inda yake ya same shi, kamar yadda sai mutuwa ta zo ta same shi. Yana cewa law anna ibn adam haraba min rizqihi, da dan adam zai gudu ya guje wa arzikinsa, kama ya harubu min al-mauti, kamar yadda dan adam yake gudun mutuwa, la adrakahu rizquhu, wallahi da arzikinsa ya bi shi ya je ya same shi, kama yudrikuhu al-maut, kamar yadda mutuwa za ta je ta same shi. Da haka arziki in naka ne, in ma ka gudu sai ya je ya bi ka inda yake ya same ka. Arziki kuma idan ba naka ba ne ba, duk yadda za ka yi dabara, yadda za ka yi ƙarya, yadda za ka yi babakere, yadda za ka yi, duk yadda za ka yi arziki ba za ka same shi ba. Da haka dan uwana, wallahi arzikin ka zai zo ya same ka. Kada ka yi gaggawa, kada ka yi sata, kada ka yi ƙarya, kada ka yi ha'inci, kada ka yi rashin gaskiya. Duk abin da Allah ya rubuta naka ne za ka mallake shi, ko mun gumurzu sai ka mallake shi. Duk abin da yake kuma ba naka ba ne ba, duk gumurzu ba za ka mallake shi ba. Da haka yi ƙoƙari ka samu duk abin da za ka samu ta hanyar halaliya, wanda za ka ji daɗin cinsa a duniya, sannan kuma ranar tashin alƙiyama ba ka fargaban makoma a gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ubangiji subhanahu wa ta'ala na cewa wa fi sama'i rizqukum, arzikinku yana sama, wa ma tu'adun, da abin da Allah ya muku alƙawari za ku samu. Ubangiji ya ce fa wa rabbis sama'i wal ardi, na yi rantsuwa da ubangijin sammai da ƙasai, innahu la haqqun, wannan maganar na cewa arzikin ku an riga an rubuta shi, an riga an gama da shi, ya ce wannan gaskiya ne, misla ma annakum tantiqun, kamar yadda kuke yin magana. Magana arziki an riga an rubuta, an riga an gama da ita, an riga an raba, an riga an bawa kowa nasa. Kamar yadda kake yin magana, kake furci, kake furtawa, haka Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya gama da wannan tsarin.
Allah shine mai raba arziki a cikin hikimarsa. Abubuwa guda biyu sai mu gode wa Allah cewa hannunsa suke, wato ajali da arziki. Da a ce waɗannan abubuwa a hannun mutane suke, da an yi ɓanna. Da a ce mutum yana iya cire, yana iya kawo ajalin wani, ko yana iya cirewa arzikinsa, to da ba ƙaramin ɓanna za a yi ba. Amma sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya bar arziki a hannunsa ne. Dan na tabbatar da cewa da a ce arziki a hannun mutane ke, da sun hana mutane da yawa. Bai ishe ku misali ba, yaro zai bata da ubangidansa, sannan shi ma ya ci gaba da nema. Da ubangidan nasa a lokacin da suka bata da zai iya hana shi arziki da shi ba, wallahi da ba zai bashi ba saboda bata masa da yi. Amma cikin hikimar Allah sai ga wannan yaron ya zo ya nemi arzikin, shi ma ya samu sama da na ubangidan nasa ma, har ma ya zo yana taimakawa ubangidan nasa, har ubangidan nasa ya zo na alfahari da shi, yana cewa ai yaro na ne, ai da karkashi na ya fita. Wannan hikima ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Ubangiji subhanahu wataala shi yake raba arziki da hikimarsa, wani a bashi mai yawa, wani a bashi dan kaɗan. Wani cikin hikimar Allah ya san cewa in ya samu da yawa banna zai, dan haka sai a bashi dan kuce yau mihi, sai ya fito ya yi gumurzu sannan zai samu ya ci. Saboda in ya samu da yawa babu zaman lafiya. Wani kuma Ubangiji subhanahu wataala ya sani zaman lafiyarsa shine a bashi arziki. Da haka duk sanda ya samu arziki suka ga yana taimako, ana ganin sa a masallaci, yana zakka, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza, sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya bashi da yawa. Wani sai a bashi daidai misali, shi ba mai yawa ba, shi ba dan kaɗan ba, yana cikin rufin asiri. Ubangiji subhanahu wataala shi yake raba waɗannan gabaki ɗaya da hikimominsa. Yan uwa, duk sanda muka zo muna magana arziki arziki, to kai da Allah bai baka ba, ka sani cewa ba kuɗi ba ne kawai arziki. Duk wani abu wanda rayuwa take tsayuwa da shi arziki ne. Duk wani abu wanda ake rayuwa da shi arziki ne. Lafiya arziki ce. Nawa ne Ubangiji subhanahu wataala ya ba su arziki mai yawa amma lafiya ta gagare su? Nawa ne masu tsananin dukiya da koyaushe suna shirye idan za su ɗauki dukiyarsu gabaki ɗaya su bayar saboda a ba su lafiya? Mace ta gari arziki ne. Wani Ubangiji subhanahu wataala ya tara masa dukiya, ya tara mai dukiya, amma sai ga shi kaɗai ne a gidansa. Ko kuma in ya tashi ma lissafi, ya auri mata guda 33, kowace ya kasa zama da ita. Da haka mace ta gari arziki ne. Ƙauna da mutane za su yi maka, ya zama mutane suna ƙaunaka, shi ma arziki ne. Ubangiji subhanahu wataala ya cire maka damuwa, ka kwanta lafiya, ka tashi lafiya, shi ma arziki ne. Nawa ne Ubangiji subhanahu wataala ya ba su dukiya, ya ba su ƴaƴa, ya ba su abubuwa da yawa, amma wani baya iya bacci sai an masa allura saboda damuwa da yake ciki. Amma kai sai ka kwanta bacci minti 10 bacci ya ɗauke ka, ka tashi da asuba ka je kai sallah lafiya, ka tashi cikin farin ciki, babu abin da yake damunka. Kyawawan halaye su ma arziki ne. Wani Ubangiji subhanahu wataala ya ba shi kyakkyawan ɗabi'a, wani kuma an yi shi mai mummunan halaye, mutane ba sa ƙaunarsa. Da haka idan muka lissafa waɗannan abubuwa da muka jera na arziki, za mu gane cewa dukiya ita ta ƙasa ce ma a cikin arziki. Mafi girman arziki da Allah zai baka shine lafiya. Ubangiji subhanahu wataala ya kare mu da lafiya. Dan uwana, arzikinka zai zo ya same ka. Wata rana wanda daga cikin magabata ana ce masa Ibrahim ibn Adhama yana cin soyayyen nama, sai wata mage ta zo ta ɗauki wani tsoka daga cikin naman da yake ci ta ruga da gudu. Sai ya bi ta, yana ganin ina za ta je, yana binta, yana binta, sai ga ta je bakin wani rami ta jefar da wannan nama ta juya baya da gudu. Sai ya zauna ya ga me zai faru. Sai wani makahon maciji ya fito daga cikin wannan rami saboda ya je wannan ƙanshin nama, ya zo ya ɗauki wannan nama sannan ya koma cikin raminsa. Ibrahim Adhama ya kuka ya ce subhanak, sarki ya tabbata gare ka Ubangiji, ya man sakhartal a'da, ya kai wanda ka sauwaƙe wa abokan gaba, yarzuqu ba'dahum ba'dan, wato sashin su yake azurta sashi, yadda maciji yake da kuliya, amma Ubangiji subhanahu wataala ya sakhare ta ta dinga kawo masa abinci. Dan uwana, kafin kammala wannan huɗuba za mu dan faɗi wasu abubuwa kaɗan daga cikin abubuwa da suke jawo yalwa arziki. Daga cikin abin da ke jawo yalwa arziki akwai dogaro ga Allah. Ubangiji yana cewa wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Tawakkali shine miƙa al'amura ga baki ɗaya ga Ubangiji subhanahu wataala da dogaro ga shi, yadda da cewa shine mai azurtawa, shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine mai yalwatawa, shine mai riƙewa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa da za mu dogara ga Allah cikakken dogaro da shi, da ya azurta mu irin yadda yake azurta tsuntsu. Yana cewa law annakum tatawakkaluna ala Allah, da za ku dogara ga Allah Haqqa tawakkulihi, mafi kyawun dogaro a gare shi, la razaqakum, da ya azurta ku, kama yarzuqu at-tayr, yadda yake azurta tsuntsu, taghdu khimasan, zai tafi a yunwace, wa taruhu bitanan, sannan kuma ya dawo da safe a koshi. Wanda daga cikin magabata aka tambaye shi, aka ce masa, da me kake cika tawakkali ga Allah? Yace da al'amura guda huɗu. Abu na farko, na san arziki na ba wanda zai same shi, sai hankali na ya kwanta. Wato ya san cewa duk abin da yake wannan nasa ne, ya san wallahi sai ya zo, da haka sai hankalinsa yake a kwance. Sannan ya ce na san cewa aiki na ko sana'ata ba wanda zai mun, sai na tsaya na dage akan abin da nake yi. Abu na uku ya ce kuma na san mutuwa tana jira na, sai ya zamo koyaushe ina cikin yi mata shiri. Abu na huɗu ya ce na san Allah yana gani na, sai nake jin kunya Ubangiji subhanahu wataala ya ganna a cikin saba masa. Waɗannan abubuwa guda huɗu an ka riƙe su, lallai za ka dogara ga Allah. Abu na farko, ka dogara, ka yarda da cewa ba wanda yake ba da arziki sai Allah, arzikinka sai ya zo ya same ka. Abu na biyu, ka dage akan abin da kake, kar ka yi bacci, kada ka yi kasala, kada ka kwanta a gida, kada ka miƙe kafa, kada ka tafi hutu ka ƙi dawowa. Sannan ya ce kuma na san mutuwa tana jira na, da haka koyaushe ina neman duniya, ina yi mutuwa shiri. Ya ce kuma na san Allah yana gani na, sai nake jin tsoron Allah ya gani ina saba masa. Daga cikin abubuwan da suke jawo wa yawan arziki akwai yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda mun yi bayani akan wannan a satin da ya gabata. Daga cikin abubuwan da suke jawo yawan arziki akwai dogaro da akwai tsoron Allah. Ubangiji yana cewa wa may yattaqillaha, wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah zai sanya masa mafita, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah zai azurta shi ta gurin da baya tsammani. Daga cikin abubuwan da ke jawowa arziki akwai yawaita istighfari. Yawaita istighfari, duk sanda mutum ya zauna, astaghfirullah, astaghfirullah, an zaka iya yi sau 100 ko sau 1000 ko adadin abin da zaka iya. Ubangiji subhanahu wataala yana ba mu labari mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, yana ce musu faqultu astaghfiru rabbakum, ina ce musu ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana ghaffara, dan shi mai yawan gafara ne. In kun istighfari me zai faru? Yursilis samaa alaikum midrara, zai saukan muku da ruwa daga sama mai kurarowa, wa yumdidukum bi amwalin, ya azurta ku da dukiyoyi masu yawa, wa banina, da ƴaƴaye, wa yaj'al lakum jannatin, Ubangiji ya sanya muku koramu, wa yaj'al lakum anhara, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya sanya muku koguna masu gudana. Yan uwa, mafi hadarin abin da kuma ke jawowa matsi ko talauci shine zina. Ba abin da ke jawo mutum daga hawa na ƙoli-ƙoli ya dawo hawa na ƙasa a cikin arziki shine zina. Babu wani abu da yake ƙona arzikin mutane kamar zina. Imam Zahabi ya kawo a cikin Siyar A'lamin Nubala cewa wani mutum Zaid dan Amru dan Nufail tun zamanin jahiliya yana hawa saman ɗakin Ka'aba yana cewa ya ma'ashar Quraish, ya ku taron Quraishawa, iyyakum wazina, ina ja muku hankali da zina, fa innahu yuwarrisu al-faqra, domin zina tana jawo talauci walau ba'd hin, ko da zuwa lokaci, ko da zuwa wani lokaci, ko da Allah bai jarrabe ka nan take ba, amma kana raye sai an ɗanɗana maka ɗaci da talauci saboda zina. Ba abin da ke mai da mutum yana samu ya dawo baya samu, kamar an kashe famfo, kamar an ɗauke wuta, sai zina. Allah ya kiyaye mu daga zina. Bisa Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina, innahu kana fahishatan, domin alfasha ce, wa sa'a sabila, ko mummunan makoma ce. Abu na ƙarshe wanda ke jawo yankewa arziki shine yanke zumunci. Mutum ya manta da 'yan uwansa, mutum ya yi wasarere da 'yan uwa, babu waya, babu ziyara, babu taimako. Kullum kana wada-wada a gidanka, yaranka suna makaranta ta dubu kaza, 'ya'yan ƙaninka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya abin da zai ci a gidansa ya fi ƙarfinsa. Ko ƙanwarka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya suna kwana suna tashi ba sa ci, ya kuma kana ci kana ƙoshi har ma kana da wadata, amma ba za ka iya tunawa da su ba, ba za ka iya tunawa da su ba. Ko mahaifanka suna can a gida kullum suna tunaninka, ya kuma kana nan gurin neman abin duniya, ko kuma ka tafi Legas ka je ka zauna sai bayan shekara 4 kullum mahaifiyarka tana damuwa. To ta yaya za ka samu arziki?
Domin hanyar arziki, daga cikin hanyoyin arziki, Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ya ba mu labari cewa akwai sada zumunci. Yana cewa man sarrahu, wanda yake so, an yubsata alaihi rizquhu, a yalwata masa arzikinsa, aw yunsa fi atharihi, a kuma tsawaita mai zurriyarsa, to falyasir rahimahu, ya sada zumuncinsa. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyayewa, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon tsayawa akan ta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon kauce mata. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Yan uwa, akwai sakatare na wannan masallaci, Malam Alhaji Aminu Kulhaja. Cikin wannan sati Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi rayuwar mahaifiyarsa. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta mata. Ko kuma dan uwa shi ma Abdulrahman Bala da yake Kandahar, shi ma dai a cikin wannan sati Ubangiji subhanahu wataala shi ma ya karɓi mahaifiyarsa. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya yafe musu gabaki ɗaya. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya yafe musu kurakuransu. Muna kuma fata Ubangiji subhanahu wataala ya ba wa ƴaƴayensu haƙurin rashi. Kuma muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya ba su lada na walhalu da aka yi na jinyoyinsu. Magabatanmu da suka gabace, muna fata gaba ɗaya Ubangiji subhanahu wataala ya yafe musu duka. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi madkhalahum واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وأدخلهم الجنة وأعذهم من عذاب القبر وعذاب النار. اللهم لا تحرمنا أجرهم، اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.